Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Al'umma na ci gaba da kokawa akan yadda ake gudanar da shari'a a kotuna. Sun ce komai girman shari'a idan kana yi da mai hannu da shuni, to fa korarta ake. Sai dai a ɓangaren masana shari'a sun bayyana cewa akwai damammaki da ake ba su da wasu kulumboto da za su iya dakatar da shari'a ko korarsu idan an fara. Masu iya magana na cewa idan Laila ta kiya sai a koma basha. Iyaye mata sun ce a yanzu sun koma yayyanka lawashi su zuba abinci a maimakon albasa sakamakon tsadar da albasar ta yi duk kuwa da ƙaunarta da suke yi. Iyayen matashin nan da wata kotu ta yanke masa hukuncin biyan naira miliyan 52 sakamakon samun sa da yankewa wani matashi hannu sun garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar hukuncin kotun ƙasa. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotannin na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai duba ne akan yadda ake kasa yanke hukunci akan shari'u da dama musamman ma manya. Zaka ga rimi-rimi an fara duba akan wani zalunci da aka yi har ta kai ga an kai wannan kes ɗin kotu. Amma fa a kotun da an fara zama an yi zama ɗaya, biyu zuwa uku sai kuma ka ji an fara jan wannan shari'a ko kuma a dakatar da ita ko kuma gaba ɗaya ma ka ji shiru ka rasa me ke faruwa har sai an zo an fara mantawa ma da wannan kes ɗin. Sai dai kawai wata rana a teburin mai shayi ka ji ana zancen ko yaya shari'a kaza kuwa ko me ake ciki, ya kamata a ce zuwa yanzu an yanke hukunci. A nan kuma za ka ji kowa na faɗan albarkacin bakinsa, wanda ya san daidai da wanda zai faɗi gaibu. Hakan ne ya sa al'umma da dama a yanzu idan an zalunce su suke ƙin zuwa kai ƙorafi domin kuwa sun riga sun sa a rai zama za a yi a tashi a ƙarshe kuma babu wani sakamako mai kyau, musamman ma idan ɗayan ɓangaren masu hannu da shuni ne. Sai ka ji kawai ana baka shawara ana cewa ai wahala kawai za ka sha, gwara ma idan kana da wata hanya ta ɗaukar fansa da kanka ka ɗauka ko kuma ka bar su da Allah, amma ba abin da za a yi maka. Shin hakan baya sa mutane suna ɗaukar doka a hannu wanda kuma bai kamata ba? Ba a tsoron irin abubuwan da ka je ka zo? An daina taimakon talakawa kenan sai dai komai talaka ya ce ya barka da Allah? Shin matsalar daga ina take? Me yake jawo hakan? Dama haka shari'a take, akwai cases ɗin da za a iya farawa a ji su shiru kuma? Barista Badamasi Gandu ɗan gwagwarmaya ne, kuma lauya mai zaman kansa, ya ce akwai matsaloli da yawa da suke janyo hakan, wanda suka haɗar da rashin wadatattun lauyoyi da kuma kayan aiki, da rashin ɗaukar lauya ga masu ƙara da kuma waɗanda ake karewa.
Akwai ƙarancin lauyoyin gwamnati. Sannan har ila yau, ko da akwai lauyoyin, ba a da wadatattun kayan aiki wanda za su ringa gudanar da aikinsu. Gwamnati ba ta wadatar da man da za a zuba a motocin gwamnati wanda za su ɗauko lauya. Sannan akwai rashin wayewanmu, ba mu da jajircewa da juriya wurin neman haƙƙi. Daga an fara, ni wannan wahalar ba zan iya ba, Allah ya isa. Sannan abu na uku shine akwai rashin ɗaukan lauya. In dai har mutum bai ɗauki lauya ba yana da shari'a, to maganar gaskiya ba za ta tafi yadda ya kamata ba, sai ya ga wanda ya ɗauki lauya ya yi nasara a kan shi.
Ya kuma ba da shawarwarin da yake gani idan an bi za a iya warware matsalolin nan, tare kuma da ba da shawara akan lauyoyi su ji tsoron Allah idan suna wata shari'ar.
Na farko, gwamnati ta ibi jajirtattu wadatattun lauyoyin gwamnati, sannan kuma a wadatar da su da kayan aiki. Na biyu kuma, dukkaninmu har ni kaina mu tunasar da kanmu kan cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai tuntuɓe mu akan duk yanayin da muke ciki, musamman ma wanda aka ɗauki amana aka ba su. Sannan na uku, waɗanda suna daga gefe suna da isa suna da iko su ta umarni ga alƙalai, su ma su ji tsoron Allah. Ya kamata kowa ya sani kan cewa duk mai neman haƙƙin shi ibada fa yake, ya tsaya ya nemi haƙƙin shi daidai iyaka gwargwadon kansa.
Baba Jibo Ibrahim shine mai magana da yawun kotunan jihar Kano. A A nasa ɓangaren ya ce akwai wasu kulumboto da dama da aka bar lauyoyi su yi, wanda kuma ya nuna cewa za a iya dakatar da shari'a.
Duk ƙarar da aka shigar da ita a gaban kotu, an riga an shigar da ita bisa waɗansu ƙa'idoji da ake bi na shari'a. Kuma a ƙa'idojin nan na shari'a akwai damar da ake ba wa lauyoyi, abin da ake cewa a turance technicalities. To galiban abin da yake kawo jinkiri ɗaya daga ciki shine wannan. Wani lokaci kuma zaka samu akwai reshina guda biyar wanda sai sun kammalu ne ƙara ta laifi take cika. Akwai ɓangaren 'yan sanda, akwai ɓangaren jami'an gidan gyaran tarbiyya, akwai ɓangaren lauyoyi masu zaman kansu, akwai ɓangaren lauyoyin gwamnati, sannan akwai ɓangaren su kotunan.
Baba Jibo ya kuma ƙara da bayyana hanyoyin da yake gani idan an bi za a samu daidaito.
Dole ne a rungumi tsari na wato maslaha na sulhu, domin idan a tsarin sulhu ne to duk ba za ka samu waɗannan technicalities ɗin gaskiya ana kawar da su kuma ba sa tasiri, kuma ba za a ɗauki lokaci ba, haka za a kammala ita wannan makala ko kuma wannan shari'a da take gaban kowace kotu ne. Wannan shine ni abin da nake gani.
To wannan kenan. Bari kuma mu matsa zuwa ga wasu shari'u da aka gabatar a zaman wasu kotuna a yau, inda za mu fara daga kotun ɗaukaka ƙara ta addinin Musulunci da ke zamanta 'yan Kaba, wanda iyayen matashin nan wato Abubakar Ayuba suka garzaya kotun suke neman dakatar da hukuncin kotun ƙasa, wanda ta yanke wa Abubakar hukuncin biyan diyyar hannun da ya datse wa Salisu Usaini Fage. A zaman kotun na yau, lauyar gwamnati kuma mai gabatar da ƙara Barista Sailuba Ibrahim ta gabatar da kanta, shi ma lauyan masu nema Barista Shehu Adamu ya gabatar da kansa. Haka shi ma lauya mai lura Barista Nura Abdullahi ya gabatar da kansa. Kuma kotu ta waiwayi lauyan masu nema Barista Shehu Adamu, inda ya gabatar wa kotu neman kotun ta faɗaɗa musu lokaci domin su shigar da bayanansu na dalilin shigar da neman ɗaukaka ƙarar, har ma ya ce sun haɗo da wasu bayanai ciki kuwa har da odar kotun ƙasa. Daga ƙarshe kotun ta amince ta sanya ranar 23 ga watan biyu na shekara mai kamawa domin su zo da bayanansu. Tun da fari dai an samu Abubakar Ayuba Fage da cakawa Salisu Usaini Fage wata wuƙa a gefen hannunsa. Hakan ya yi sanadiyar yanke hannun saboda ya yi masa magana akan wata matsala. Kuma kotun kwana huɗu ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 da biyan diyyar naira miliyan 52. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan masu nema wato Barista Shehu Adamu, inda ya ce sun zo ne saboda shi wanda ya yi laifi shine ya kamata a tilastawa ya biya kuɗi ba iyayensa ba, kamar yadda ya bayani.
Tunda shi mahaifi bai sa shi ba, kuma yaron nan an tambaye shi ya faɗa ya ce yana sane ya yi shi, kuma har kotu ma ta yi masa hukunci, kuma har kuɗaɗen magungunan da zai biya yaron nan ya biya shi. Mu so muke kotu ta yi adalci, ta dubi ya shari'ar musulunci ta tsara irin wannan kes ɗin idan ya faru. Shikenan za mu gamsu da duk abin da wannan kotu ta yi.
Shi ma lauyan wanda aka yanke wa hannu Barista Nura Abdullahi ya ce ai tun a baya har sun fara biyan naira 200,000 daga cikin diyyar, har ma an saka wata rumfar su a kasuwa, amma kwatsam sai suka ji sun tafi kotun ɗaukaka ƙara.
Ai ba za ka hana ɗan shari'a yin appeal ba, damarsa ce, ya rage na kotu ta duba yiwuwar duk abin da ya dace. Dalilin da ya sa muke zuwa kenan mu ma mu ji mu yi bayani akan appeal ɗin, mu fitar da har kotu ta yi hukunci akan abin da aka zo yi. Allah sun ba da kuɗi kamar 200,000 cikin miliyan 52. Duk wanda ya san shari'a ai ya riga ya san cewa sun san cewa haƙƙin biyan diyya a kansa yake. Kawai wannan wani abu ne na shari'a.
To Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara. Ai daman ɗan tsako na cewa ba samun dukiyar ba, wurin da za a zauna ma a cita shine ƙajagar. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Za kuma mu ɗora da batun kotun. Inda a nan ma lauyan nan da ke tsayawa wasu mutane da ake zargin su da laifin fashi da makami ya koka bisa yadda ake zargin masu gabatar da ƙara suke jan ƙafa wajen gudanar da shari'ar sakamakon rashin zuwan su kotu na tsawon lokaci. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani.
Tun da fari da an gurfanar da su a gaban kotun majistare, daga bisani aka sake gabatar da su a gaban babbar kotun jiha mai lamba 14 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam Sabo, bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da fashi da makami da kuma kisan kai, laifukan da suke musantawa. Kuma tun da aka gabatar da su Tsawon lokaci ake zargin masu gabatar da ƙara ba sake zuwa kotun ba, hakan yasa a zaman kotun na yau lauyan su wato barista Ibrahim Adamu ya roƙi kotu ta sanya masu gabatar da ƙara su bayyana a gaban kotun domin yin adalci. Kotu kuma ta amince ta sanya ranar 16 ga watan biyu na shekara ta 2025 don bayyana su a gaban kotun. Ana da zargin Usman Yunusa da Ibrahim Bello da Haruna Bello da Yusuf Bello da kuma Rabi Talle da yin fashi da makami da kisan kai a garin Kura tun a shekara ta 2021. Kuma bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da lauyan waɗanda ake tuhuma, Barista Ibrahim Adam, yi ƙarin haske akan shari'ar.
Don haka yanzu abin da muka roƙi kotu ta ba mu wata ranar. Idan su lauyoyin gwamnati ba su zo ba, za mu gabatar da roƙon da ya dace don kotu ta ɗau matakin da ta ga shine adalci. Don ba muna nan ne don a zalunci wani ba, kuma ba muna nan ne don mu kare rashin gaskiya ba, amma babban burinmu mu ga an tabbatar da adalci.
Na gaida babana. A nan kuma wani bawan Allah ne ya zo daga ƙofar Kansakali bayan kwastam ya shigo da ƙorafi akan wani kamfani da ya ce sun zo daidai kusa da ɗakin da yaran shi suke kwana suka kafa turkan sabis kuma ba tare da sanar da shi ba ko kuma mutanen da ke unguwar. Ya ce sun kai ƙara wurare da dama kuma an dakatar da su saboda a cewar shi babu wanda ya ba su izini, amma sun yi baris sun ci gaba da aikinsu. Inda ya ce a ta wurin mai unguwa sun je ya hana su sun ƙi hannuwa, shi yasa ya shigo domin mahukunta su shiga lamarin kasancewa shi ne zai fi kowa shan wahala sakamakon jikin ɗakin shi ne.
Akwai turken sabis da suka zo za su kafa babu izini, kawai ganin sa aka yi. Mun tuntuɓi mai unguwa ko sun gaya masa, ya ce bai san zancen ba. Mun tambayi hukumar custom tunda a bayan gidansu ne ko sun san zancen nan, suka ce ba su sani ba, saboda haka su ma sun dakatar. Mun tafi police station na Jakara kuma an tsaye da su aiki, duk inda muka je za a tsaye da su, sun ki, kuma kusa da ɗakin da yara na suke kwana ne. Saboda haka muke neman ɗauki ga hukuma ta shigo cikin wannan abu.
Bayan jin koken nashi ne kuma ya sa muka tuntuɓi mai unguwar unguwar shi ma domin jin takamaimai abin da ke faruwa a wannan yankin da kuma halin da ake ciki zuwa yanzu.
Su 'yan areas wanda abun ya shafa dama ne ina kare su ne saboda ina shugabansu. To saboda haka sai suka ce yanzu su sun janye wannan neman haƙƙi da suke yi a musu bohol. Maimakon da ana jone gaba ɗaya layin ƙungiya ɗaya, sai ta zamto ta rabu uku. Sai na rasa ta ina zan bin bullo ni da nake shugabansu, shi ya ga ba zan iya ba, nace mu koma da su Jakara saboda mu je menene abin da yake haƙu, menene kuma abin da za a iya ɗan. To shi ne muka je station da su gaba ɗaya, amma babu ainihin shi wannan wanda ake yin abin nan a jikin gidansa, Kabiru.
To Allah ya sa ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata su ji koken kuma su yi abin da ya kamata. Aka ce idan Laila ta kiya sai a koma basha. Wasu iyaye mata sun ce tsaban tsadar da albasa ta yi a yanzu yasa suka haƙura da girki da albasan suka koma suna yayyanka lawashi su saka a girki duk kuwa da ƙaunar da suke yi wa albasa domin tana ƙara wa girki daɗi.
Gaskiya albasa tana tsada sosai, har ta fi kayan miya tsada, saboda yawanci ma idan an je siyan albasa ba a samun ta sai lawashi.
Gaskiya yanzu albasa tana da tsada. Dan ta ₦50 ma babu, sai ₦100 abin da ya sa. Za ga ɗan guntu ne ɗan mitsitsi haka za a ɗan baka wanda za ka ɗan soya manja na ₦100. Gaskiya ta yi tsada sosai ma kau, dan ta fi komai ma tsada.
Mu albasa ma me za mu ci? Ga albasa jaraba, albasa ma kaɗai ta ballanta na su kayan miya. Wai ita kuma albasa ko a mecece ita ma an ɗaga ta dan dai a ɗaga ma mutane akwatin hankali. To su je suna tasa, Allah na tasa, rayuwa za mu yi.
Su ma masu sayar da albasan sun bayyana mana irin yadda albasa a yanzu ta zama 'yar sarki.
Tun da ake albasa ba taɓa tsada irin bana ba. Tun da bara muka yi tunanin ta yi tsada sosai, to kuma sai bana ta fi bara. Daman tana yi amma ba ta taɓa tsada dai kamar wannan karan ba. Dama duk wannan wata irin wannan tana yin tsada. So a tunaninmu ne ba na abu ne ja wannan tsada ba, kawai yanayi ne na zamani kawai da ake ciki.
Gaskiya albasa yanzu ta yi daraja sosai sakamakon da muna siyan ta 50,000 zuwa 70,000 har ta kai 100 muna ɗan kokawa, amma yanzu an waye gari ko a yau na siye ta 240,000 buhu ɗaya.
To ai dama an ce idan hagu ta kiya sai a koma dama. Allah ya kawo mana sassauci. Yanzu kuma za mu je ga fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da ta zo tare da ɗanta, jariri ne ɗan kimanin watanni 2, gashi kanshi yana tara ruwa, kan ya kumbura zuwa yanzu haka. Ta kai shi asibitin koyarwa na Aminu Kano, sun ce suna neman kuɗi ₦135,000 da za a zuƙe ruwan da ke kan yaron nan, sannan a yi masa aiki. Da fatan za a taimaka.
Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah da ke neman kuɗin makaranta naira 60,450. Sai kuma na wata baiwar Allah ita ma da take neman kuɗin makaranta naira 250,000. Da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.